Kaga sai yayi ishara gare shi ga abin da yake shine jari da igiya da kuma fatan da kuma gatarin da zai amfani da shi. Kuma ya ce wanda yake da ƙasa ko ya noma ta ko ya ba ma ɗan uwansa ya noma ta, ƙasar nan jari ce. Saboda haka jari mun gani daga tarbiyyar addinin musulunci abu ne wanda yake na larura domin gina kai da gina tattalin arziki. To amma akwai gibi babba a ko'ina a dukkan ƙasashen duniya, musamman ƙasashe masu tasowa, wanda wannan gibin a nan Najeriya, kamar yadda alƙaluma suka nuna a shekara ta 2013, gibin kuɗaɗen da wannan ɓangare yake buƙata ya kai tiriliyon 9 da biliyon 600, wato miliyan 9, miliyan sau miliyan har tara da kuma wato biliyan 600,000. Wannan ya sa shekaru masu dama babban bankin ƙasa da kuma ita kanta gwamnatin tarayya ta hanyar wato cibiyoyi da ɓangarori na gwamnati ake fitar da tsare-tsare waɗanda ta hanyar nan za a bayar da jari domin inganta wannan ɓangare. Sai dai a bisa dokar da ta kafa babban bankin ƙasa, babu yadda za a yi babban bankin ƙasa ya bayar da wani kuɗi, dole a bisa doka sai dai ya ɗora kuɗin ruwa a kai. To kuma wannan ya zamanto ƙalubale babba, saboda wannan kuɗin ruwan da ake ɗorawa ta bankuna, duk irin yadda wato waɗansu sun ɗauki cewar suka ce wannan ba riba ba ne, saboda haka za a iya mu'amala da shi, kamar kuɗi ne da ake karɓa na haɗin gwiwa tsakanin bankin da mai mu'amala, saboda haka suna ganin babu laifi a karɓa. Waɗansu kuma suna ganin kan cewa larura ita za ta sa a karɓa. To nan dai yawancinmu dukkaninmu a cikin kullum muna cikin samun fatawa, yawancinmu masu fatawa ne. Mun san damuwar mutane, duk irin yadda aka gaya musu, mutane hankalinsu baya kwanciya da cewar wannan ba riba ba ne ko larura za ta halatta mutum ya karɓa. Akwai misali ɗaya da shugaban bankin noma yake gaya mu, wani hanshakin manomi wanda nomansa ya ƙayatar da bankin, suka ce za su ƙarfafa masa nomansa da jari na biliyan 2, wato miliyan 2,000. Shi kuma a lokacin nan gabaki ɗaya harkar da yake yi bai mallaki miliyan 500 ba. Su suka ɗauki cika takardun da yin komai, aka kawo masa takarda kawai ya sa hannu. Yana ganin batun interest ya ce wallahi baya so. Ya ce baya so, ba zai yi ba. Haka zalika akwai jiha daga cikin jihohinmu wanda 'yan lokacin da ake fitar da kuɗaɗen tallafa ma ƙananan wato masana'antu wanda ake ba ma jihohi, da aka kawo wannan jihar, 'yan kasuwar suka haɗu suka ce ba za su karɓa ba. Waɗansu 'yan wata jihar waɗanda ba a wata jihar a ɗaya a wani ɓangare na ƙasar nan suka tsallako suka zo wannan jihar, suka karɓi biliyan 2 ɗin da aka ware shi ga wannan jiha, suka yi amfani da shi don gina nasu tattalin arziki. Daga baya suka rubuta doguwar takarda ga babban banki cewa wannan kuɗi da suka karɓa asara aka yi, saboda haka suna so a yafe musu. A cikin wannan muna gani musulmi sai dai su zamanto wanda ya karɓi wannan bashin ya kafa masana'anta, sai dai ya je zamanto mai aiki a wajensa. Ana yawo, za ku gama makaranta tare, duk kuna riƙe da fayil, kuna tafiya da CV, ku kai nan, ku kai can, ku kai can. Kwatsam sai wani ya je ya samu, ya ji labarin akwai wannan, ya je ya karɓa, ya zo ya kafa poultry, kai kuma a ƙyale musulmi saboda kyamar interest ya zama to yana ta yawo ba shi da aiki. To wannan wato ba ƙaramin ƙalubale ba ne a ko'ina musulmi suke. Kuma abin da zai baka mamaki Shine cewa wato hatta waɗanda ba musulmi ba suna tausaya ma musulmi wannan wahalar da zamani ya kawo musu. Ina yawan a gaya ma 'yan uwa labarin shugaban bankin Ingila daga 1998 zuwa 2008, Sir A.D. George sunansa, shi ne gwamnan Bank of England. Sir A.D. George yana da makwabta 'yan asalin Pakistan, sun yi sabon aure, suna haya, makwabtansa ne. Kwatsam sai wata ran suka zo suka ce, "Ka taya mu murna." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Mun samu gida namu." Ya kama su, ya rungume su, yana musu murna, yana jijjiga su. Sai ya ji jikin mijin ya yi sanyi, ya saki jiki. Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ai wannan murnar da muke yi murna ce wadda take a cikin, amma a cikin zukatanmu muna cikin baƙin ciki." Ya ce, "Me ya faru?" Ce, "Saboda gani muke yi mun yi abin da Allah zai tsine mana, dan ba mu samu wannan gidan ba sai da muka je muka ɗauki bashi da interest, kuma bashi da interest ɗin nan shine riba da Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma wanda ya karɓa da wanda ya bayar." Sai ce, "A'a, wai yanzu ba za ku iya mallakar gida ba ta hanyar tsarin bankunanmu, dole sai kun saba ma ka'idar addininku?" Suka ce, "Ƙwarai, ba za mu iya ba." Sai ce, "A'a, ba zai yi ba. Kuna zaune a ƙasarmu, kuna biyan haraji, kuna aiki da guminku a ƙasarmu, kuma a ce abin da muke da shi ba kwa cin moriyarsa, wannan ba a yi adalci ba." Dalilin da ya sa Sir A.D. George ya kafa Islamic Finance Working Group, ya kallafa musu cewa farkon abin da za su yi, su fitar da tsari da ya dace da shari'ar musulunci, yanda mutane za su rinka karɓar bashi wanda babu ruwa domin su mallaki gidaje, domin mallakar gida larura ne. Wanda dalilin wannan ya sa har aka fa bankunan musulunci a Ingila. Kowa ya sani, tun kafin mu kafa namu ma sun riga sun kafa nasu. Kaga daga wanda ba musulmi ba, saboda ruhi na adalci. To balantana kuma a ƙasa irin wannan, a ƙasa irin tamu, wanda musulmin muna da yawa, su fa can fa musulmin su gabaki ɗaya ba su taka kara ba su fi kashi 5% ba. Mu nan ana maganar kashi 55%. Amma a ce ba mu da tsarin da za mu mallaki abin da yake dukiyar ƙasa tana ba da dama a yi amfani da shi domin a gina kai, a gina tattalin arziki, wannan ya zamanto babu adalci a ciki. To sannan kuma gashi babban banki ya ba da license ga bankunan musulunci, kuma a cikin ka'idar an ce bankunan musuluncin nan ba za su yi mu'amala da bashi da ruwa ba. To in ko ba za su yi mu'amala da bashi da ruwa ba, to ta yaya za a yi kamar yadda sauran 'yan uwansu bankuna suke karɓar dukiya wadda yake ba tasu ba ta ƙasa daga babban banki, su samu amfani a cikinta, amma su kuma bankunan musulunci a haramta musu, saboda dole in za a karɓa sai da bashi da ruwa? To wannan abin ya sa muka rinka tunani a wannan majalisa har a shekara ta 2018 aka fitar da tsari na yadda za a karɓi tallafin noman kasuwanci. Dr. Jale ya san irin ɗauki ba daɗin da aka yi, a yi kon gaba a yi baya, a yi tunanin wannan, a yi tunanin wannan, har aka fitar da tsari. Tsarin nan aka sake shi, bankuna suka fara amfani da shi a cikin watan February shekara ta 2018 domin inganta harkar wato noman kasuwanci, wanda masu sarrafa shinkafa, kamfanin sarrafa shinkafa da kamfanin sayan shinkafa da diloli wanda suke za su sai shinkafa samfarera su sayar da ita ga kamfanin, duk za su yi amfani da su ne za su iya cin wannan gajiyar. Akallan abin da za a ba mu mutum naira miliyan 500, aksar mafi yawan abin da za a ba mutum biliyan 5. To ganin an fitar da wannan tsarin ya yi nasara, shine shi gwamnan babban bankin na yanzu, wanda kun ga dai ba musulmi ba ne, ganin ya yi nasara sai ce to daga yanzu duk wani tsarin tallafi ko tsarin samar da jari da babban banki zai fitar da shi, sai an yi masa yadda za a yi Na wanda za a yadda za a yi za a amfana da wannan ba ta hanyar bashi da ruwa ba. Don ga dalilin da yasa kenan aka kawo wannan shine har ya kai ga aka fitar da tsare-tsaren nan. To abin kula a cikin nan wajen shine cewa a gaskiya daga mabda'in abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa na wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. A cikin irin wannan, irin yadda musulmi suka yi a farkon ƙarni, suka ce sha'anin banki dole ne, to me ya kamata mu samu badi, mu samu wanda yake wato maimakon wannan na haramun mu samar da na halal. Irin wannan abin da ya kamata mu ke. Idan za mu zauna mu ta cewa larura larura, to ba za mu taɓa samun canji. Domin idan dai muka ce za mu tsaya mu bi Allah ne, mu kiyaye iyakokin Allah, to ko Allah zai sa mana mafita. Abinda wannan ya nuna mana kenan. Da haka da aka yi waɗannan tsaruka sun daɗe a ajiye, sun daɗe a ajiye. To sai da tukuna Allah ya sanya ƙoƙari na ɓangarori da dama, wanda daga ciki bana mantawa akwai lokacin da Dr. Rijiyar Lemo ya haɗa ni da shugaba. Na bayyana masa wannan abin da aka yi. Na ce shugaba ya kamata lallai a yi magana, ya kamata a yi magana da jagorancin ƙasar nan akan larurar musulmi a yi musu wannan gata. Ba an rasa yadda za a yi bane, gashi an yi. Na ƙarshe a wajen ɗaurin auren Salim ɗan Malam Jafar, shugaba ya ce mun sun yi magana da shugaban majalisar dattijai, kuma zai sake zuwa a ranar ma, zai sake zuwa ya sake tuntuɓarsa akan me ake ciki akan wannan tsari. To har Allah Maɗaukakin sarki ya sa da irin wannan ƙoƙari da a jagorori na addinin musulunci, kuma haka zalika Supreme Council ta babban majalisar koli ta harkokin addinin musulunci, su ma suka rubuta takarda zuwa ga shi gwamnan bankin, domin an yi abin nan yana nan a aji, amma ba a zartar da shi ba har Allah ya sa kuma da wannan ƙoƙari da aka yi, Allah ya saka da alkhairi shugaba, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka ma duk wanda suka yi wannan ƙoƙari da alkhairi, domin ba ƙaramin wato mafita aka samu ga musulmi ba. Domin mutane da dama sun yi bakin ƙoƙarinsu kan su kafa kansu. Akwai wani yaro ɗan saurayi, ya gama makaranta, ya gama NYSC, ya nemi aiki ya rasa, ya je ya kafa harkar kaji, ya shiga cikin tsarin nan da ake bayarwa ta NIRSAL, har sun turo masa miliyan 6, hankalinsa bai kwanta ba, ya je ya yi fatawa da ya tabbatar kan cewa da interest a ciki, haka ya mayar da kuɗin. Saboda haka cewar an samu tsari wanda yake mutum zai yi yana hankalinsa a kwance kan cewa baya saba ma Allah, to ba ƙaramin mafita ba ce da aka samu ma musulmin ƙasar nan. To wannan ya sa su yau kusan wata biyu ke, wata ɗaya ba sati ɗaya kenan, wata 2 ba sati ɗaya aka fitar da tsaruka guda 11, domin dukkan tsarukan da Central Bank suke yi ya zamanto an samu irin wanda yake bankunan musulunci za su yi ba tare da bashi da ruwa ba. Daga ciki akwai wanda yake na inganta noma, wanda aka yi domin samari, wanda suke kira AADS, Accelerated Agriculture Development Scheme, wanda su maksudinsa shine a samar ma samari 'yan shekara 18 zuwa 35 guda 370,000 aiki na noma. A kowace jiha tana da damar ta ɗauki wato samari 10,000, da kuma Abuja ita ce ta 37 ɗin 10,000, wanda ita jihar za ta ba da katafa manya-manyan filayen noma a kowace shiya ta majalisar dattijai domin a noma wato abu guda biyu kowace jiha za ta zaɓa. Kowace jiha abu guda biyu za ta zaɓa na amfanin noma, ko dai tsaba, ko noman gandun daji, ko noman kiwo. Za ta ɗauki abu guda biyu. Wannan tsarin ita jihar ita za ta ba da filayen a matsayin haya, a yi amfani da su, su kuma babban bankin zai bayar da kuɗi Da za a sai kayan noma ta hanyar bankunan musulunci za a bayar da shi. Ba a buƙatar wata jingina, sai dai duk wanda zai yi sai ya samu wanda zai tsaya masa daga cikin limamai ko jagororin al'umma, hakimai da dagatai da jagororin ƙungiyoyin addini. Dole sai ya samu wanda zai tsaya masa akan cewa mutumin kirki ne. To wannan tsarin dole sai da gwamnatocin jihohi. Kuma a yanzu daga cikin gwamnatocinmu na arewa akwai waɗanda suka tashi suka kirawo waɗannan bankuna na musulunci domin a aiwatar da wannan tsarin. Sun fara da mutum 1,200 san kafin su kai 10,000. Daga ciki akwai tsarin inganta harkar inganta wato masaku wanda suka durƙushe. Kowa ya san yadda da masaku suke a ƙasar nan da irin ayyukan da suke bayarwa ga al'umma, amma sun durƙushe. Noman audugan ma ya zamanto abin da ya zama. To domin a inganta wannan suka ware wato aka ware kuɗi wanda za a taimaka ma waɗannan masaku da kuma a kafa sababbin masaku. Amma shi wannan za a gudanar da shi ta hanyar bankin masana'antu ne. Daga ciki akwai wanda aka fitar domin a taimaka ma masu fitar da kaya ƙasashen waje wanda ba fetur ba. Kayan da aka yi a Najeriya a fitar da su ƙasashen waje, sawa'un kayan noma ne ko abubuwan da aka sarrafa. Shi ma wannan, amma wannan sai ga kamfaninnika. Kuma sharaɗan suna da tsauri saboda dole sai tukuna kamfani ya zamanto yana da rijista, bayan yana da rijista yana da wato an tantance bayanan harkar hada-hadar kuɗinsa alal aƙalla na shekara 3. In sabo ne wanda yake bashi da na shekara 3, to aƙalla yana da na shekara 1, sannan kuma ya yi hasashen irin harkokin da zai na kasuwanci zuwa shekara 2. To shi ma wannan abin da ake so a yana daga cikin ƙoƙarin gwamnati na a kauda akalar tattalin arzikin ƙasarmu daga dogaro akan man fetur ya zuwa ga samun dogaro da sana'a da noma. Daga cikin tsarin akwai wanda shi an daɗe ana yin sa, wato na Anchor Borrower ABP, wanda shi ma wannan tsarin dama bankunan musulunci suna gudanar da shi, sai dai ba a mayar da shi wanda yake 100% gare su ba. To amma a bisa wannan tsarin bankunan musulunci ne za su aiwatar da wannan tsarin 100%. Kuma a cikin ƙarƙashin wannan tsarin mutane za su iya haɗa kansu, su haɗa samari waɗanda za su yi noma, sannan su je su samu wanda in an yi noman in suka haɗa kansu wanda za a sayar ma ko kamfani ko wani hanshakin ɗan kasuwa. Daga bisa wannan tsarin za a bayar da wannan tallafi ta hanyar bankunan musulunci zuwa gare su. Akwai tsarin inganta ƙanana wato masana'antu masu ɗan ƙanƙanin jari da masu ƙarami da masu matsakaicin jari, MSMEDF, wanda shi wannan tsarin babban abin da yake ƙoƙarin samarwa shine inganta tallafa, wato tallafa ma mata, domin kashi 60 cikin 100 na abin da za a bayar, na abin da jarin da za a bayar ga mata za a bayar, tare da cewa sannan kashi 2 cikin 100 ga masu larura ta musamman, sannan kashi 38 cikin 100 ga sauran. To wannan sauran har mata sun shiga. Wato aka wakala kamar Babur Rayyan ne, aka ce Babur Rayyan masu azumi ne kawai za su shiga, amma kuma za su iya shiga ta wata ƙofa, amma su tasu ba wanda zai shiga sai mai azumi. To haka aka yi a MSMEDF, 60% ɗin nan mata ne kawai za su samu, sannan in sun ci nasu za kuma su iya zuwa su ci na sauran. To kuma wato gaskiya wannan an fuskanci irin masu sana'ar gida, musamman mata masu yin irin sabulu, irin su a turaren wuta a cikin gidaje, kuma sharaɗan ba masu tsauri ba ne. Kuma su ma wannan hatta bankunan musulunci masu ƙaramin ƙarfi za su iya aiwatar da shi, za su iya wato amfana da shi. Akallan abin da ake bayar, mafi yawan abin da za a iya bayarwa ƙarƙashin wannan tsarin shine miliyan 10.
Ba zai wuce miliyan 10 ba. Akwai kuma AGSMEIS, wanda shi kuma inganta harkar kasuwa, harkar sarrafa amfanin gona ne da ƙanana da matsakaitan masana'antu, wanda a yanzu ake yi ta fuskar NIRSAL, shine mutane ake ta rarrabawa. Wanda wannan tsarin yanzu za a aiwatar da shi ne ta hanyar bankunan musulunci. To shi ga wannan tsarin ba wanda zai ci amfaninsa sai ya je ya yi horo a cibiyar koyar da wato sana'a wanda ake ce musu EDI, Enterprise Development Institute. Akwai kuma tsarin wato inganta tattalin arzikin ƙasa ta hanyar kafa masana'antu manya-manya wanda ake ce ma Real Sector Support Fund. To wannan kuɗi ne waɗanda suke wajen miliyan 220, biliyan 220, wanda za a ba mu masu inganta harkar tattalin arziki, wanda hatta kafa makarantu da kafa masana'antu da harkar sufuri duk sun shiga cikin wannan. Sannan yayin da aka zo aka samu wannan annoba ta corona, Allah ya yi mana ita. Abin da ya bayyana ga duniya shine ana da gibi babba dangane da harkokin lafiya. Domin muna ganin yadda da aka fara abin nan, gwamnatin Amerika ta buɗe ƙofarta, ta ce duk wani wanda yake da takardar shaidar likita ko takardar shaidar nursing, an ba shi damar automatic shiga Amerika. Saboda sun ga bukatunsu ga ma'aikatan lafiya da harkokin lafiya buƙata ce babba. Muna gani yadda a India taragon jirgin ƙasa a nan ake kwantar da mutane. A Italy a kan titi ake sanya wa mutane drip. To mu ma nan ba a ban mu a baya ba. Ɗaya daga cikin abin da aka lura shine rauninmu wajen sha'anin harkar lafiya. To don haka sai aka ware a cikin wannan tsari kuɗi biliyan 100 wanda za a inganta harkar lafiya, wanda babba daga cikin wannan kafa masana'antun yin magunguna. Yanzu alal misali, a shiyar arewa maso gabas, North East, da baki ɗayanta masana'anta ɗaya kawai muke da ita wanda ake yin magunguna. Masana'anta ɗaya ce kwal wanda ake yin magunguna. Saboda yawanci kamfaninnika ne da suke buƙatar jari mai yawa. Jarin namu ba shi da shi, saboda haka dole sai da tallafi. Haka zalika wajen gwaje-gwaje, yanzu gari kamar Kano, CT scan, in kana so ka yi CT scan, wuri biyar ne kawai ake yi. A kowane lokaci ta a cikin guda biyar ɗin nan za ka samu guda biyu za a ce mashin ɗinsu baya yi.
Ba damuwa, ba damuwa, bari kawai, kar ka damu.
Ga yawan mutane, har daga jihohin da suke kewaye da Kano nan ake zuwa ake yin sa'anin CT scan. To duk an fitar da wannan tsarin domin waɗannan a harkar lafiya da inganta ta za a aiwatar da ita ta hanyar bankin musulunci. Dama waɗansu suna ta cin gajiyar wannan. Yanzu ana cikin wannan, akwai wata baiwar Allah hazika ce, tana da asibitin mata, asibitin haihuwa, maternity, ta kafa maternity. Bankuna, wani banki daga cikin bankunan ƙasar nan na kasuwanci ya yi ta binta, ya ce ta zo, tana zai sa a saman mata biliyan 1 da miliyan 500 domin ta inganta asibitinta. Kuma abin da za ta biya a shekarar farko interest ɗin kashi 5%, a sauran shekarun 9%. Mun san yadda bankuna suke, bankuna akallan abin da suke bayarwa in za su ba da bashi kashi 20% ne a kowace shekara. To zawarcinta suke yi, ita kuma tace tana jin tsoron riba. Tana tsoron riba, shine take cewa yaya za ta yi don ta ije wannan naci na waɗannan mutane sun dame ta. Shine aka ba ta shawara kan cewa ta je ta samu ɗaya daga cikin bankunan musulunci ta kulla alaƙa da su, su su nemo mata bashi. To kun ga irin wannan damammakin duk suna nan. To sannan akwai daga cikin tsare-tsaren akwai tsarin da suka fitar da shi wanda dukkan wanda ya zai kawo shaidar cewa ya cutu Ko ya samu galabaita ko ya samu tasgaro ko karayar arziki a saboda wannan annoba ta corona, za a iya ba shi jari domin ya kafa kansa ko ya tayar da komatar da ta sami harkarsa, wanda shi biliyan 50 aka ware. Yanzu dai a halin maganar da ake, biliyan 50 ɗin nan ya kare a tsarin riba, an wawashe ta gaba ɗaya a tsarin riba, ba a fara da tsarin musulunci ba. Wannan ya ɗaya daga cikin ƙalubale wanda a har yanzu muna buƙatar a ci gaba da yaƙi, in Allah ya zan dawo gare shi. To sannan na ƙarshe shine wato tsarin bayar da jari domin inganta fasaha ta zamani, wanda asali su sun fitar da wannan tsarin ne domin inganta harkar fim. Mun san yadda sha'anin filafilan Najeriya suka yaɗu, suke suna a Afirka, musamman fina-finan ƙasashen Inyamurai, yadda ake son su a irin su Kenya, su Rwanda, su South Africa. Domin a inganta wannan suka fitar da shi. To amma sai aka ce hatta fasahar kwamfuta ma za ta iya shiga ciki, kuma hatta ɗalibai na makarantu za su iya cin gajiyar cin moriyar wannan tsarin har zuwa miliyan 3, wanda za a ba su domin suna da wata fikira kuma suna da tsarin yadda za su aiwatar da ita, a ba su. To wannan tsarin, haka zalika masu sha'anin harkar ɗinke-ɗinke, fashion, da gyaran gashi da gyaran jiki na mata, wanda su ma duk za su iya cin gajiyar cin moriyar wannan tsari. To waɗannan su ne tsarukan da ake da su guda 12 kenan, guda 11 da kuma na February wanda ya mayar da su suka zama to 12, wanda ana aiwatar da su wato ana shi wancan tun dama ana aiwatar da shi, shi CAPS. Sauran 11 ɗin su ne yanzu ake ƙoƙarin aiwatar da su. To menene ƙalubale wajen aiwatar da wannan tsare-tsare? Ƙalubale na farko shine wato rashin sanin cewar ma akwai tsarin. Rashin sanin cewar ma akwai tsarin. Mutane ma waɗansu ba su san ma akwai wannan tsarin ba. Don sau da yawa abin da yake faruwa a ƙasar nan, irin waɗannan abubuwa da gwamnati take yi na tallafi, sai an gama sannan waɗansu ma za su ji labari. To wannan shine amfanin taro irin wannan, domin ya zamanto waɗanda suke su ne ƙofofin da faɗakarwa take isa zuwa ga al'umma, ya zamanto suna da masaniya don su faɗakar da al'umma. Ƙalubale na biyu shine cika ƙa'idodin. Ƙa'idodin nan duk an yi bayanin su dalla-dalla. To mu muna da mushkila wajen haƙuri, wajen bibiyar ƙa'ida. Da ba mu da haƙuri, idan mutum ka je ka gwada sau ɗaya ka ga dogon layi, ka sake gwada ka ga dogon layi, sai ka ce abin ma ta bayan gida ake, ta bayan fage ake, sai ka haƙura. Kuma in ma muna harkar kasuwanci, mun ƙi mu zamanantar da kasuwanci. Ka ɗauki accountant wanda zai zo ya duba littafanka, ya yi maka auditing, ya tabbatar kan cewar abin da ake buƙata, gwamnati take buƙata wajen haraji, wajen ITF, wajen TETFund, wajen wane ne, duk ka riga ka cika su. Dan abin da za ka biya shi bai taka kara ya karya ba akan abin da za ka rasa in baka yi wannan ba. Domin idan ba za ka ci moriyar yawancin waɗannan tsarukan ba sai ka cika waɗannan ƙa'idodi. Domin ba ma son cika ƙa'idodi, yawanci ma ba mu san su ba. To kuma a nan ne ake buƙatar consultant. Kuma a nan ne abin da ƙungiya ta yi na ɗaukar consultants yake da muhimmanci. Domin consultants nan su za su sa mutane akan hanya, su ce ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Idan business plan, kuma yawanci abin nan sai an yi tsarin, sai an yi business plan. Yaya, me kake so kai da kuɗi? Dan ba kuɗi za a baka ba. Tsarin bankin musulunci ba kuɗi za a baka ba. Za mu ga yadda tsarin yake a taƙaice insha Allah. To dole sai ka cika su irin waɗannan consultants su za su saka a hanya cewa to ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Kuma a Ƙalubale na uku shine rashin wannan horo na sanin makamar aiki da sanin yadda za ka ƙware wajen sha'anin sarrafa a wajen kasuwancin zamani, wato Enterprises Development Institute, wanda ake ba da license ɗin ake yi, wanda su ma ya abu ne wanda ya kamata a ce mu ma musulmi mu tashi mu waɗannan abubuwa domin mu nuna ma, domin akwai daga ciki kamar Axmed ba za ka samu cin moriyar ba sai ka kawo shaidar cewa ka yi wannan training ba. Sannan daga cikin ƙalubale wanda yake babba shine hanyoyin da za a ci moriyar wannan tsarin takaitattu ne ƙwarai da gaske, domin an ce za a aiwatar da waɗannan tsarukan ta hanyar bankunan musulunci. Bankunan musulunci nan guda nawa ne? Akwai Jaiz, wanda yana da license na buɗe rassa a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Ya buɗe a yawa-yawan jihohin ƙasar nan, in banda irin jihar tsakiyar a kudu maso gabas shine ba shi da rassa. Na biyu shine Taj. Taj sabon banki ne wanda yake gabaki ɗaya tsagwararsa shi ma kamar Jaiz yake na musulunci, amma shi license ɗinsa ba shi da damar buɗe rassa a duk ƙasar nan. A shiya guda biyu kawai zai iya buɗe rassansa. Saboda haka a yanzu yana da reshe biyu a Abuja, yana da reshe ɗaya a Kano, kuma kwanan nan ya buɗe reshe ɗaya a Sokoto. Nan da wata 2 zai buɗe reshe a Kaduna. To sai Sterling. Sterling banki ne na kasuwanci na riba, amma ya buɗe taga. Saboda haka shi kowane branch nasa zai iya bayar da wannan hidima ta bankin musulunci, tunda shine fa'idar taga. Sai kuma bankin SunTrust. SunTrust shi ma banki ne da ya buɗe taga na bankin musulunci. To amma shi ma ba a ko'ina yake ba a Najeriya, akwai shi a Lagos, akwai shi a Abuja, ko Kaduna ma babu. To sai kuma bankuna masu ƙaramin jari. Bankuna masu ƙaramin jari ɗin nan guda uku ne kawai wanda suke da license. Akwai Tijara a Bauchi, akwai Halal Credit a Katsina, akwai Ikea a Kano. Waɗannan su ne kacal bankunan da za su iya yi ma miliyoyin musulmi hidima. To don Allah, a yawan musulmi da ake da su, ta yaya za a yi a iya biya ma al'umma wannan bukatu? Saboda haka ƙarshe, idan ba a samu yadda za a maganta wannan ba, in ma dai ta hanyar tsawaita damar cin moriyar waɗannan tsare-tsare, domin waɗannan tsare-tsaren suna da ajali. Akwai waɗanda ajalinsu zai ƙare shekara ta 2025, nan da shekara 5. Akwai wanda yake kuma zai kai nan zuwa shekara ta 2030. To idan waɗanda hanyoyin da za a bayar da su taƙaitattu ne, waɗanda za su amfana da su a cikin wannan muddin zamanin zai zama to kalilan ne. Saboda haka wannan ya daga cikin babban ƙalubalen. Sannan kuma ga su kansu bankunan namu na musulunci ba su riga sun gama kafuwa ba, kuma har yanzu mu'amalarsu akwai koke-koke da mutane suke da shi a kansu, saboda ganin kan cewar babu wato munafasa, su ne kaɗai suke cin karensu ba babbaka kamar yadda ake faɗa. Babu munafasa, saboda haka hidimar tasu da suke bayarwa kowa yana kuka da su. To kuma su ne kaɗai suke da ikon da za su iya aiwatar da wannan tsarin, domin dokar CBN ta ce babu wanda zai aiwatar da tsarin wato bayar da a jari babu ruwa sai bankin da yake da license daga Central Bank cewa bankin musulunci, wanda sai ya cika ka'idodi waɗanda suka sanya. To su sauran bankunan ba su saka ba, ba su cika ba. Daga cikin ƙalubalen da ake da shi shine ƙalubalen ɗabi'ar. Sau da yawa za ka ga mun ɗauki, mun karɓi kuɗi ko kuma mun karɓi jari domin kasuwanci, amma sai a juya akalar zuwa wani abu daban.
Sai amarya. Eh, ko a sai gida ko a tafi a yawon shaƙatawa.
Akwai wanda ya ce wai an zo biya zai kawo jaririn da amarya ta haifa, nan sai ya kawo.
To wallahi gaskiya wannan mushkila ce. Wato hatta inda ba a hatta tsarin bankin musulunci da baya ba da kuɗi, idan kayan aiki za a baka wanda za a sayar maka ka rinka biya a hankali, yawanci haɗa baki ake yi da mai sayar da kayan, cewar idan aka bani zan dawo maka da shi, idan a miliyan 1 ne ka bani 950,000, ka riƙe 50,000. Wani lokaci ma zai ce a bashi 900,000 ko 800,000, yana ganin kuɗi ne na banza, bayan kuma sai ya biya. To gaskiya wannan yana daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta. Maimakon mutum ya gina kansa, ya gina sana'a, ya zamanto mai ɗaukan mutane ne aiki, sai ya zamanto yana zaune a cikin da'irar talauci ɗin, ya ƙi fita, ya ƙi yadda ya fita saboda ya fi son zuciya. To kuma a gaskiya a nan shi yana wannan shi ne zai kai mai zuwa ga ƙalubale na biyu. Su bankunan nan a yawa yau kusan tsarukan, kusan ilahirin tsarukan, haƙƙin tabbatar da kan cewa an biya kuɗin Central Bank ya koma zuwa gare su yana kan bankunan musulunci. Saboda haka idan suna shakkar cewa mutum ba zai biya ba, ba za su bashi ba. Ba za su bashi ba. Saboda haka sai ka ga a cewa mutum je ka dawo, a ce baka cika wannan sharaɗin, bayan kuma ba wani abu ba ne, saboda kawai ana ganin baka cika sharaɗin ba, ko kuma su sanya maka jingina da sun san ba za ka iya kawo ta ba. Domin a cikin tsarukan, yawa-yawan tsarukan an ba ma bankunan dama su sanya ma mai nema jingina, musamman tsarukan da suke kuɗaɗen suna da yawa. Akwai wanda za su haƙura, ba za su karɓi jingina ta dukiya da kake da ita ba, sai dai abin da suka sai maka su riƙe takardun a matsayin jingina, in ka gama biya a baka takardun na karkaje ka sayar. Amma yanzu ko da takardu ko ba takardu, mutane sayar da kaya za su. To wani ya daga cikin duk waɗannan ƙalubale ne na waɗannan tsare-tsaren wanda muke fuskanta. To dangane da tsarin, dangane da rashin wayewa da kuma rashin sanin abubuwa, wato ƙoƙarin da ake yi na faɗakarwa shine magani, kamar irin wannan ƙoƙarin. Dangane da cika sharaɗai, maganin cika sharaɗai, abin da zai taimaka wajen cika sharaɗai shine a haɗin gwiwa da masana. Dole ne abubuwan nan, musamman wanda bai sani ba, kai amfani da masana, kai amfani da consultant. To kuma idan aka samu ƙungiya ta tantance waɗanda za su zamanto consultant ɗin ga mutane, wannan abu ne wanda yake mai kyau, don za su ɗora su akan hanya. Kuma domin a cikin wannan sau da yawa mutane za a yaudare su, sai a ce sai wani ya je ya ce yana da form da yake bayarwa, ya karɓi kuɗaɗen mutane, ya zama to su neme shi su rasa. Saboda haka abu ta hanyar waɗanda aka tantance, wani yana da muhimmanci, shine zai mana maganin wannan ƙalubale. Daga cikin abin da zai maganta mana rashin damarmakin, rashin wato isassun a rassa na waɗannan bankuna, to wannan abu ne shine wanda yake babban ƙalubale, shine wanda yake dole sai an ci gaba da matsa lamba ga babban banki cewa a duba wannan mushkila da wannan tsarin yake fuskanta, ya zamanto an tsawaita tsarin domin bankunan musulunci da ba su da yawa su samu damar bayar da, wato samu damar bayar da tallafin ga mutane masu yawa, saboda an tsawaita zamani. To wannan abu ne wanda yake kamar yadda aka yi ƙoƙarin shigo da tsarukan, haka za a ci gaba da wannan ƙoƙari. Sannan kuma a zaburar da bankuna, sai dai abin bankunan kasuwanci kansu kafa su ma irin waɗannan tagogi kamar Sterling. Akwai bankunan da suke so su kafa, sun shigar da application ɗinsu. Domin wannan wato tsarin nan da aka fitar da shi, bankunan nan ba za su yi amfani da kuɗinsu ba, za su yi amfani da kuɗin Central Bank. Abinda Central Bank za ta ɗauka a ciki kashi 2 cikin 100, a kai wato gabaki ɗaya abinda za a ɗora wa mutum na riba akan duk mu'amalar da ake da shi kashi 9 ne cikin 100. To kashi 2 zai tafi wajen Central Bank.
Kashi 7 ko zai tafi wajen wannan banki. Bai sa ko kwabansa ba, amma ya sami kashi 7 cikin ɗari. Saboda haka dama ce wanda yake su waɗannan bankunan za su iya kafa tagogi da za su iya bayar da wannan hidima ga al'umma. To amma wannan mushkilan shine yawancin bankunan nan kusan in ma ba kusan gabaki ɗaya su kai ta Unity Bank wanda za muke da ita yanzu ta fita daga hannu. Ba mu da bankunan nan ba na mutanen mu ba ne. Kuma a yanzu misali a Dr. Jalo ya san mushkilar da muka samu da Stanbic. Stanbic an ba su license kan su ma su window, sun karɓi kuɗaɗen mutane na ajiya ya kai biliyan 6. Amma a cikin biliyan 6 ɗin nan sai suka ce a yi amfani da wannan kuɗin su je su ajiye kuɗaɗen da aka ce su ajiye a Central Bank, su ajiye a nan, sauran kuɗaɗen su yi amfani da su da za su rinka cin riba. Kaji kuɗin da aka karɓa babu da ba don riba ba, wai a je a ajiye su domin su zama to zaman lamuni ga mu'amalar riba. Aka yi ca aka haramta musu, aka ce haramun ba zai yi ba. To sai suka a cikin wannan biliyan 6 abin da suka yi amfani da shi bai fi miliyan 200 ba. Sai suka ga cewa, sai suka ce to ai babu riba, harkar bankin musulunci ba riba, domin ga iya abin da muka samu. Suna da biliyan 6, ba su yi amfani da kuɗin ba sai miliyan 200 kawai. Kuma har su ce dududu fa kenan a nawa kenan, kana maganar kashi 3 ne fa cikin dubu abin da kawai suka yi amfani da shi kenan. Har wai suka yi hukunci cewa babu riba a cikin harkar musulunci, bayan ko ba wani abu ne saboda ƙiyayyar tsari, ƙiyayyar tsarin. Saboda waɗansu muna da labarin waɗansu coci-coci suka ce idan ba su fasa wannan mu'amala ba za su janye kuɗaɗen. Kuma in wayannan manya-manyan coci suka janye kuɗaɗen su daga bankunan durƙushewa za su. Da irin wannan ƙalubalen muke fama da shi a cikin al'umma, wanda to a nan wajen dole ne kamar yadda a kwanaki waɗansu suka ba da shawara a Kano ga masarautu kan cewa ya kamata sarakuna da jagororin al'umma su kirawo 'yan kasuwa su zaburar da su akan larurar kafa bankunan nan, domin dole mu'amalar zamani sai da bankuna. Kuma gashi an samu tsari wanda yake za a yi mu'amalar banki ba tare da riba ba. Saboda haka wannan amma abu ne wanda yake na dogon zango, na gajeren zango a sai dai a yi ƙoƙari a nemi wannan sauƙaƙewa daga babban banki. To la'alla ɗaya daga cikin abin da yakan sha gaban mutane shine ta yaya za a yi wato a aiwatar da wannan tsarin ba ta hanyar bayar da bashi da ruwa ba. A kuɗin nan su Central Bank suna bayarwa ga bankuna. To maimakon su bayar da shi ga bankunan musulunci bisa bashi da za a ɗora kuɗin ruwa, to tsarin da aka fitar da shi shine kan cewa su bayar da kuɗin nan a matsayin mudaraba. Mudaraba ɗin nan ita ce wato ka ba mai kuɗi ya bayar da kuɗi ga wanda zai yi aiki da kuɗi ya juya, ya zamanto an raba riba. To amma mudarabar za a ƙayyade ta, kamar yadda a fiƙihu ake cewa idan ka bayar da kuɗi za ka iya ƙayyade ma'amili mai aiki, ka ce masa ba za ka yi kasuwanci a nau'in kaza da kaza da kaza ba, ba za ka yi tafiya a cikin jirgin ruwa da kuɗina ba. Za ka iya sanya masa ƙaidi. To su ma bankunan za su fitar da ƙa'idodi da za su ce ba za mu yi kaza ba, kuma za mu tabbatar za a cimma manufa kaza da riba wanda ake tsammanin ba za ta gaza kaza ba. In muka ga ba za a samu wannan riba ba, za mu dakatar da wannan mu'amala. To a bisa wannan mu'amala aka shirya alaƙar da ke tsakanin babban banki da bankunan musulunci. Su kuma bankunan musulunci tsakaninsu da kastamomi da za su zo su karɓa, dama suna da tsare-tsare daban-daban na murabaha, na ijara, na istisna, wanda yake za su sai maka abu su sayar maka, ko su saya su baka haya, ko ka je ka samu kamfanin da yake abin su ɗauki nauyin kan cewa su za a kera ma abin, in an kera musu kuma su sayar maka. Duk waɗannan tsaruka su ne suka zama to a maimakon ba da bashi da ruwa. Saboda haka kuɗi ba zai zo hannunka ba, sai dai kayan aiki. Saboda haka wannan, in ko mutum yana so ya ga wato cikakken bayanin a cikin tsare-tsaren duk za a gansu. Daga cikin abubuwan da watakila sukan kawo Iskali a nan dangane da sha'anin tsarin noma shine akwai inshorar noma ta National Agricultural Insurance Corporation, NICON, wanda ake lizimta ma hatta a cikin wannan tsarin an lizimta kan cewa sai an yi. To wani ɗaya daga cikin abin da yake ba ma mutane iskali cewa tsarin inshora bai dace da shari'ar musulunci ba. Wani tsarin inshora bai dace da shari'a ba, kuma shi yasa aka kawo badili, shine aka kafa kamfaninnika na inshorar musulunci. Akwai Jaiz, akwai Nur, akwai Salam. Dukkanin shine tsarin takaful. Akwai Jaiz Takaful, Nur Takaful, Salam Takaful. Kuma Cornerstone su ma suka kafa Halal Takaful. Da Africa Alliance su ma yanzu suna so su gyara window ɗinsu ta takaful. To amma NICON inshora ce wacce yake dokar ƙasa ta lizimta ma mutum zai yi. Kuma duk da yake ana ƙoƙari ya zamanto an samu kamfaninnikan takaful su rinka ba da wannan inshorar ta noma, amma har yanzu ba a cimma wannan ba. To don haka abin da ya zamanto kan cewa doka ce ta ƙasa ba yadda za a yi, to a nan wajen za a iya kawo larura. Saboda babu yadda za ka ci moriyar wannan tsarin, dole sai ka ga wani ya zamanto kamar abu ne na doka na ƙasa da aka kallafa maka, ba abu ne wanda yake kake da zaɓi ba, kafin ya zamanto kan cewa an samu badi. To waɗannan su ne tsare-tsaren, kuma wannan su ne shine abin da yake gabanmu. Idan muka yi bakin ƙoƙarinmu wajen faɗakarwa da taimaka ma 'yan uwanmu da kuma a ƙoƙari mu canza ɗabi'armu, mu canza halinmu, mu karkato akalar ƙoƙarinmu wajen inganta rayuwarmu kamar yadda addinin musulunci ya mana tarbiyya, to za mu ci moriyarsa. Shi fa talaucin nan fa kan mu manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam koya mana yayi mu rinka neman tsari daga gare shi safe da yamma.
Allah ka tsare mu da talauci.
Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa a'udhu bika min adhabil qabr. Kuma arzikin nan fa cewa mai ce nu koya mana yayi mu rinka neman sa. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. To kuma mun san kamar yadda Sayyidina Umar ya ce sama ba ta ruwan zinari. Saboda haka wayannan damammaki ne suka zo, sai mu bakin ƙoƙarinmu. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa mu. Allah ya saka da alkhairi akan wannan taro da aka yi da wannan dama da aka bani, a shugaba da babban sakatare da shugaban majalisar malamai da aka wakala a Sheikh Yakubu, Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan da shugaban jiha da shugabana. Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.